Yana daga cikin karamcin da Allah subhanahu wataala yawa wasu zaratan malaman addinin musulunci a Najeriya, daga cikin su Sheikh Awwal Albani Zaria, wanda sau da yawa yakan yi magana kuma sai ta faru, kamar da aka ta bankaɗo bidiyoyinsa ya yi magana akan wasu abubuwa da kansa yake cewa nan gaba za a buƙace su, sai dai lokacin amfaninsa ya wuce, kuma abubuwan suka zo suka faru. Haka zalika Sheikh Ja'far Mahmud Adam yana ɗaya daga cikin mutanen da aka bankaɗo ire-iren maganganunsu, musamman a wannan lokacin an bankaɗo maganar Sheikh Ja'far Mahmud Adam wacce shekaru da dama a baya cewa gobara za ta zo ta ci birnin California, ɗaya daga cikin manya-manyan jihohin ƙasar Amurka. A yi ta amfani da jiragen yaƙi domin kashe gobara, amma dai daga Allah ne. A taƙaice dai halin da muke ciki a yanzu.
Rana ta zo, gobarar daji ta zo ta farwa Amerikawa a jihar California, ta haɗiɗiye gonaki na alkama da masara da menene, ba yadda suka iya. Ga jiragen sama suna watso chemicals daga sama dan a kashe wutar, wutar taki. Haka Allah ya tsaro sai ta haɗiɗiye yadda Allah ya tsara ta haɗiɗiye. Abinda duk za ta cinye sa ta cinye, ba technology, technology ta faɗi, babu wata kimiyya, ba fasaha. Sau'an aukar hanke dole su yi zugun su zurawa sarautar Allah ido. Yan kwana-kwana, yan kashe gobara sun gaji, jiragen sama sun gaji, na kasan sun gaji, waye ya gaji, haka Allah ya tsaro, babu yadda suka iya. Sau'an aukar hankali. To kaga mummuni shi mika wuyansa bisa ga zabi, ya yadda da Allah, ya bauta masa sai samu lada. Kafiri kuma ya mika wuya dan an fi ƙarfin shi, ba dan ya zaba ba. Dole ne gyada ta yi mai in ko ta ki ta sha matsa, saboda haka ya mika wuya dole, babu yadda iya, ko babu lada. To kaga lalle.
Duka waɗannan abubuwa da Malam Ja'far ya faɗa shine abin da yake ta faruwa. Hakan ba yana nufin malam ya san gaibu ba, sai dai Allah yakan yi wa salihan bayi ilhama wani lokacin su faɗa abin da zai faru kuma ya kasance, yayin da wani lokacin Allah yakan ba su firasa, wacce wannan firasa ɗin duka malamai sun haɗa kan cewa ba leƙa ilimin gaibu ba ne, a'a, wani ƙarfin hangen nesa ne Allah yake ba mu'minai. Wannan kana iya saka shi a cikin karamar waliyyi wacce Ahlus sunna wal jama'a ba sa musanta ta. Bayan jawabin Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya yi tsokaci game da wannan gobarar daji wacce take faruwa a birnin Los Angeles na jihar California da ke ƙasar Amurka. Haka zalika malam ya aika da buɗaɗɗen sako ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu game da mawuyancin hali da matsin rayuwa da talaka ke ciki. Haka zalika abin da ya shafi matsalar tsaro duka suna cikin muhimman abubuwa da ya ambata. Bar in saka muku jawabin Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna akan gobarar daji da sako zuwa ga ainihin Bola Ahmed Tinubu.
Duk wanda yake bibiyan kafafe na sadarwa to zai ga cewa a yau kwana 2 zuwa 3 ana mummunan gobara a ƙasar Amerika. Duk wanda ya ga wannan gobara wallahi ya san daga Allah ne. Wannan gobara daga Allah ne. Jirgin sama, motoci da duk abin da baka sani ba an yi juyin duniya aka saka wutar. Wani a ce gidansa na dala miliyan 10 ya ƙone, dala miliyan 10 ya ƙone. Gida na dala miliyan 30 ya ƙone, ya koma toka. Wannan kai ka san daga Allah ne. Don haka al'umma ta ɗauki darasi daga abin da ta ga yana faruwa a kewayenta. Allah ka gyara zuciyarmu. Muna gode wa Allah wanda ya umarci ma'abota rantse-rantse da su kiyaye bakunansu. Sannan Allah ta'ala ya yi alkawari na narkon azaba ga waɗanda suke amfani da rantsuwa don sayan ɗan wani abun duniya wanda ba komi ba. To Allah ta'ala ya musu alkawarin azaba mai raɗaɗi. Babu ko shakka muna shaidawa ba abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Shi kaɗai yake baya da abokin tarayya. Allah yana kwaɗaitar da bayinsa akan su lazumci yin gaskiya a lokacin kasuwanci ko ƙulla ciniki, a lokacin jagoranci ko shugabanci, duk abin da za su yi to su kwatanta gaskiya. Allah ta'ala yana musu alkawari akan wannan gaskiya cewa zai ba su lada mai girman gaske kuma zai shigar da su aljannoni. Ina shaidawa lallai Annabi Muhammad bawa ne na Allah, mai gaskiya ne shi, amintacce. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa, wato Ahlul Baiti kenan, da sahabbansa waɗanda suka bi hanyarsa da wato da kyautatawa har zuwa filin alkiyama. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu ji tsoron Allah gaba ɗayanmu, mu sani cewa al'amarin rantsuwa Abu ne mai girman gaske, abu ne babba. Sakaci da rantsuwa yana da haɗarin gaske. Allah ta'ala ya faɗi cikin Suratul Ma'ida aya ta 89, ya ce wahfazu aymanakum, ku yi taka tsantsan da rantsuwarku, ku kiyaye rantse-rantse, kowa ikama bakinsa. Babban mai fassara Alƙur'ani cikin sahabbai, Abdullahi ɗan Abbas, ɗan ammin manzon Allah, da ya tashi fassara wannan aya ya ce la ta halifu, kwata-kwata ma kada ku rantse, kwata-kwata kada ku rantse. Idan an rantse sai al'amari ya ƙure ne sai maganar rantsuwa ta zo. Kada ka zama mai yawan rantsuwa, domin rantsuwa tana zubar da mutunci. Mutum ya yi ta rantsuwa barkatai, rantsuwa tana zubar da mutunci bayan kasancewa ta saɓon Allah ce. Yawan rantsuwa saɓon Allah ne. Idan mutum ya matsa da rantsuwa, to za a wayi gari mutuncinsa ya zube. Cewa ne a rantsuwa ne ka rabu da ita, in dai wane ne ya rantse kawai ka rabu da shi, kaga mutuncinsa ya me ya zube. To wa menene rantsuwa? Malamai suka ce rantsuwa taukidu shay'i bi dhikri ismillahi aw sifatillahi, ka karfafi wani abu ka gwama shi da ambatan sunan Allah ko siffa Allah, kamar ka ce wallahi, ko ka ce tallahi, ko ka ce billahi, ko ka ce warrahman, ko ka ce warrahim, ko ka ce wa izmatillah, da dai sauran lafuzza, domin da Allah kaɗai ake rantsewa jama'a. Ba a rantsewa da annabi. Karka ce na rantse da annabi Muhammadu, a'a, ba a haka. Karka ce na rantse da annabi Musa, ba a yi. Karka ce na rantse da annabi Ibrahim, ba a yi. Sannan ba a rantsuwa da iyaye. Karka ce na rantse da babana ko mamana ko iyayena gaba ɗaya, ba a haka nan. Kada ka ce na rantse da malami na wane, ba a rantsuwa da malami. Kada ka ce na rantse da waliyi wane, ba a rantsuwa da waliyi. Kada ka ce na rantse da mala'ika Jibrilu, ba a rantsuwa da mala'ika Jibrilu. Kar ka ce na rantse da kabarin wane, ba a rantsuwa da kabari. Ko ka ce na rantse da rawanin sarkin musulmi ko rawanin ɗan fodiyo, duka ba a rantsuwa da su. Kai gaba ɗaya dai ba a rantsuwa da kowa sai wa? Sai Allah. Don haka baya halatta ga mutum a tasarru ilal yamin, ya zama mai gaggawar rantsuwa, ba a nema ba ya rantse, ba wanda ya sa shi ya rantse, domin yawan rantsuwa tadullu ala istighfafi bil mahlufi, wannan yana nuna kare na wanda kake rantsewa da shi. Duk lokacin da zaka rantse, ai da Allah zaka yi me? Zaka rantse. A duk lokacin da mutum ya mai da rantsuwa ta koma mashi ɗabi'a, to ya rena Allah da yake rantsuwa da shi. Yadda mutum zai ta kiran sunan Allah akan abin da bai kai ya kawo ba, ƙila ma wasa ake da hira, sai ya ɗauko sunan Allah sai ya lafta. To ba haka nan. ‘Yan uwa, sha'anin rantsuwa da Allah mai girma da ɗaukaka abu ne babba. Babu wanda yake sanin ƙimarsa sai mumini na gaske. Mumini na gaske wanda ya san Ubangijinsa. Babu wanda yake sakaci, ya tahawanu bihi, yana sakaci, yana wasa da rantsuwa, sai wanda yake za'iful iman, mutumin da yake da raunin imani, jahilun bi qadrillahi azza wa jalla wa qudratihi, wanda ya jahilci ƙarfin Allah, wanda ya jahilci ikon Allah, shine zaka ga yana wasa da sunan Allah yadda ya ga dama. Kaga ɗan kasuwa yana rantsuwa ya ce wallahi abu kaza na siyo shi, kuma wallahi ƙarya yake. Ya ce na rantse da Allah wannan abun kaza na siyo shi. Yanzu idan mutum ya ɗaga wannan waya ya ce ya rantse da Allah 10,000 ya siyo ta, don Allah ka fara taya ta ƙasa da 10,000? Dole ka taya sama da 10,000. Jama'a muna ganewa? Tunda shi ma ya siyo don ya yi me? Don ya samu. Ya ce maka ya siyo ta ne wallahi 20,000 na saya, wallahi 30,000 na saya, wallahi 100,000 na saya. Kai mutum ya rena Allah, ya mai da sunan Allah ba komi ba, ya mai da Allah ba komi ba. ‘Yan kasuwa wallahi kuna cikin waɗanda kuke janyo mana masifa a ƙasar nan. ‘Yan kasuwa kuna ciki tsundum. Wannan ƙasa tamu masifu sun yi yawa, kuma ‘yan kasuwa kun ba da gudunmuwa. Kun ga rantsuwa, Kun ga kaifin rantsuwa? Idan rantsuwa ta yawa cikin al'umma, al'ummar lalacewa take yi, bala'i iri-iri ta rasa daga ina ma yake shigo mata. Irin wannan rantsa-rantsan da muke gani ba komi ba, baya halatta ka rantse akan ƙarya. Amma sai mutum ya rantse, wannan na rantse da Allah kaza na siyo shi. To kaji, haka za ka ga ɗan siyasa ya rantse da Allah, na rantse da Allah zan muku kaza. Da za ka zo ka tsaya kai wa mutane ƙarya, ko ƙaryar ta kai shekara guda ko shekara 10, wannan ya fi zama alkhairi akan ka rantse musu sunan Allah kuma ƙarya kake. Wato in za ka yi ƙarya kada ka sako Allah. Jama'a mun gane? Duk wanda zai yi ƙarya kada ya sa Allah, don ba a saka Allah cikin wasa, bare kuma abin da ya kasance ƙarya ne. Allah ka gyara zuciyarmu. Wannan abu bai yi ba. To kaji, an samu hadisi daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ba su labari. Wata rana Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, Isa ɗan Maryam ya ga wani mutum yana sata. Da idonsa ya gan shi yana sata ƙuru-ƙuru, ba labari ba, ya gan shi yana sata. Faƙala sai Isa ɗan Maryam ya ce, a sarakta? A'a, wane kai sata? Ƙiri-ƙiri kana sata? Ƙala ya ce, kalla, a'a, ba sata nake ba. Bai tsaya nan ba, sai ce, wallazi la ilaha illa huwa, kai na ma rantse da Allah wanda ba abun bauta bisa cancanta sai shi, ba sata nake ba. Gashi an gan shi ƙiri-ƙiri. Malam mutum, wato mutum ya wuce haɗarin da kake tsammani. Duk yadda kake tsammanin mutum ya wuce nan wurin. Shi yasa ba wanda ya san mutum kamar ubangijin mutum. Babu wanda ya san ɗan adam kamar ubangijinsa. Duk abin da aka ce mutum ya yi, to mutum yana iya yin fiye da haka saboda bala'in son zuciya.